بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقد أجمع المسلمون أن القرآن المتلو في جميع أقطار الأرض المكتوب في المصحف بأيدي المسلمين مما جمعه الدفتان من أول الحمد لله رب العالمين إلى آخر قل أعوذ برب الناس أنه كلام الله ووحيه.
Hakika musulmi sun yi ijma'i, sun haɗu akan cewa shi wannan alƙur'ani wanda ake karantawa a cikin duk duniya gaba ɗaya, duk sassanin duniya, wanda yake abin rubutawa a cikin musafi, a cikin musafi an haɗa shi yau ko ina a duniya abu ɗaya ke karantawa. Kasan zamanin shugaba alaihi salatu wassalam ba a haɗa ƙur'ani ba, ba haɗa shi ba, yana hannun wancan, yana hannun wancan, a rarraba ike. Bayan wafatin shugabanmu Sayyidina Umar ya je ya ce da Sayyidina Abubakar, yaƙin Yamama ya kwashe mahaddatan ƙur'ani, duk sun tafi ga Allah. Sai yanzu ma bar ƙur'ani nan gaba a haka ya za a yi? Ya ce ba zai, ina ganin abin da ya kamata mu tattaro ƙur'ani mu haɗa shi a guda, mu haɗa shi a guri guda yadda kowa zai duba ya gan shi yadda yake. Sayyidina Abubakar ya ce da Sayyidina Umaru, yanzu ka sa ni in aikata abin da manzan Allah bai aikata ba? Yace eh haka ne. Yace amma na rantse maka da Allah shine alkhairi. Alkhairi ne, shugaban bai hada shin ba, ya koma ga Allah ba hada shin ba. Ce amma wallahi shine alkhairi, a tattara shi guda shine magana. Yana da kyar Allah yalwata ƙirjin Sayyidina Abubakar. Bayan Sayyidina Umar ya kai ya komo, ya kai ya komo, sannan fa sai aka Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar Allah yalwata kirjinsa. Ashe kaka shi ilimi sai in Allah ya yarda, sai in Allah ya yarda ka gane shi ma, sai in Allah ya yarda ma ka yardan ma. Ƙwarai. To sannan Sayyidina Abubakar ya yarda, kirawo Zaid dan Sabit, aka dora masa aiki, aka ce to aje duk inda yake, kuma kowane guri an san inda shugaba ya ce a sa abin a gurin. Ayoyin nan daki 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 fiye da 6,000 da wani abu, sai a haɗa su, aka haɗa su. To kuma an har haɗa, an haɗa wannan ƙur'ani. Sai na Usmanu shi kuma da ya zo sai ya ce to kar ya zama ana jayayya a wajen ƙira'o'i. Aka haɗa alƙur'ani ƙwaya ɗaya wanda yake duk nahiyar duniya ko ina da shi za a yi amfani. Aka kai shi gabas da yamma da kudu da arewa, ko ina aka kai nahiyoyin musulmi. Yau kuma ga yadda ƙur'ani ya kasance, saboda Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikiru. Sai ka samu a nan ƙasashen namu a samu mutum ɗaya ya rubuta ƙur'ani sau 70 na takarda ya rubuta shi. Saboda haka ikon Allah ne wannan. To shi wannan ƙur'ani da muke karantawa duk nahiyar duniya shi ake biyawa a yau, ba wanda isan wani abu bayan wannan alƙur'ani.
أنه كلام الله ووحيه المنزل على نبيه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Cewa shi wannan ƙur'ani wahayin Allah ne da aka saukar da shi ga shugaba. Allah ne ya saukarwa da manzo Allah shi. A jiya an faɗi cewa ɗaukan nauyin zancen Allah nan Sai manzo Allah. Sai shi. Wallahi ba makhluqin da zai iya karɓar wannan wahayin wanda Allah yake cewa fa innahu nazzalahu ala qalbika. To wannan saukar da aka yi wa shugaba ya karɓe shi ya tsaya kyam. Wannan ayar Allah ce. Allah ya ce inda dutse aka saukar wa sai ta ce la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Allah ya ce kuma gashi nan sai aka sauko wa shugaba, shugaba ya ɗauki alqur'ani ya zo mana da shi, bai dada ba bai rage ba. Sallallahu alaihi wasallam.
وأن جميع ما فيه حق.
Kuma cewa da abin da yake cikin alqur'ani gaskiya ne.
وأن من نقص منه حرفا قاصدا لذلك أو بدله بحرف آخر مكانه.
Kuma duk wanda ya tauye harafi ɗaya daga cikin ƙur'ani yana nufin tauye harafin, ko kuma i canja wani harafi da wani harafi,
أو زاد فيه حرفا مما لم يشتمل عليه المصحف الذي وقع الإجماع عليه.
Ko kuma ya ƙara wani harafi a cikinsa wanda haƙiƙa babu shi a cikin ƙur'anin.
الذي وقع الإجماع عليه.
Wanda duk aka haɗu akan cewa wannan shine ƙur'ani, wanda ba wannan ba ba ƙur'ani ba ne.
وأجمع على أنه ليس من القرآن.
Aka haɗu cewa wannan abun baya cikin ƙur'ani.
عامدا لكل هذا.
Yana da ganganci akan haka, da gaske da ganganci iya haka.
أنه كافر.
A kafiri ne wannan. Yasa mutane mu kiyaye, kar a ce a baka wani dalasumai ko a baka wani abu da an rage wata aya ko an ƙara wata aya, ko ma'ana an ƙara wani harafi, ko a ɗebo wasu abubuwa a zuba a jikin ayar Allah. Kar kai haka. A ce lakanin kaza ne, ka ji abin da masana suka faɗa, ba a yi. Ko kuma ayar Allah a ɗauke ta a caccanja ta a yi mata wani launi-launi, kar ka yi. Laƙani a shi ƙur'ani ba sai an ƙara masa ba, ba sai an rage ba. Sanin ƙur'anin ne ba kai ba. Kuma akwai wato kasan a su kansu ma laƙunƙunan nan fa akwai wanda za ka ji an ce ke ka kwana 40 ko ka kwana 60 ko ka kwana 120 ana yin sa ana fama. Shi ƙur'ani duk ba haka yake ba. Wallahi ƙur'ani ba haka yake ba. Akwai abin da ƙur'ani minti 2 ma yayi yawa, wallahi minti 1 ma yayi yawa. E tasarifin kauni ne a ciki gaba ɗaya. E sirrin zati ne a cikinsa. Nurun lahi ne. Nuru ku ba ka san ƙarfin tafiyar haske kuwa? Eh, wata ba'un nuran lazi unzila ma'ahu. To wannan nurun da Allah ya ce shi Qur'ani nuru ne. To a wajen tasarrufi da shi da amfani da shi tafiyar haske yake yi. Da haka maganar a ce wai ga wani abu a yi kaza a yi dandankirin a yi ta fama ana jujjuya waɗansu abubuwa, to ba a fahimci abin ba ne. Ƙwarai kowace larura ta zo yanzu nan in dai an fahimci ƙur'anin nan da gaskiya, Allah ya turo wannan sirrin an kama shi, to yanzu nan ba sai an yi minti 2 ba, ba sai ka canja komai ba, ba sai ka buɗe wani ko munjaye ko haƙuri ka buɗa shi ka zuba wasu abubuwa a ciki, wannan duk wahala ne, wannan ma ɓarna ce, laifi ne ma wannan, ba a sa ka wannan abu ba a sa ka ba. Ƙwarai. Na yi shi ƙur'ani malam sirrin komai ne. Nan fa Allah ya gaya mana da Annabi Suleiman ya ce da Asifu ɗan Barhaya, ya ce da rundunarsa, ayyukum ya tini bi arshaha qabla an yatuni muslimina. Waye zai ɗauko gadon Bulkisu kafin ita Bulkisun ta ƙaraso? Kaga Ifritu cewa zan ɗauko shi ba da daɗewa ba, a cikin aiki irin na tafiya aljanu. Zan ɗauko shi nan da awa 2 kan ka tashi daga fada. Qabla an taquma min maqamika, haka ya ce.
Kafin duka gama shari'o'in nan ka shiga ɗaki ko ka koma gida, an tashi daga zaman fada, zan je in kawo shi. To kaga Asifu dan Barhaya ya Allah ya ce qala allazi indahu ilmun min alkitab. Kaji fa da ilmul kitab za a ɗauko shi. Wannan kitabun fa ba Qur'ani ba ne, wasu dalasumai ne na at-taura da wasu abubuwa da sauransu. To yanzu allazi indahu ilmun min alqur'ani ya zo shi ko ya zai yi? Ba sai Asifu dan Barhaya ya haukace ba idan aka nuna masa wani sirrin da ke cikin Qur'ani. Ai sai an sake duba sosai wannan littafin da shugaba ya zo da shi, billahi allazi shine alkanzul a'zam, shine taska wacce bata da iyaka. Ka ce wai sai an ta wani cuɗanye cuɗanye ko wai a hargitsa shi, a dinga ɗauka takaddun a hargitse. Duk ba a sa ka kai wannan ba, ba a sa ka ba. Kalmomi ne ga su nan, za a ce za ka ɗauki kalma ɗaya a cikin aya ɗaya a cikin Alƙur'ani, shikenan magana ta ƙare. Sai ka ga ajaibin da baka taɓa ganin irinsu ba. Duk shugaba sahabbansa ai ya ba su irin waɗannan asararan na Alƙur'ani. Ko asrarul Qur'ani waɗanda su ba wani wahala ba ne yanzu da kayi su, ba ƙanjamau ake tsoro ba, minti ɗaya sai ka ba mutum ya yi warke, sai ya warke yanzu yanzu. Ko talauci kake tsoro, akwai abin da ba ka ƙara talauci ba a cikin Ƙur'ani yana nan ƙwarai. Ko kashafu kake nema, akwai shi. Da sai na Umar za ka je na aljabal aljabal ya sariya, ba ku koma bayan dutsen nan ku sariya. Wallahi duk da sirrin Qur'ani suke wannan abu, duk asrarul Qur'ani. Kaga Asifu dan Barhaya a sakan ɗaya in ɗauko gadon Bilkisu ya kawo gaban Annabi Suleiman. Ko ya ce wannan Allah ne kawai jarraba ni, a ashkuru am akfur, zan gode ko zan butulce masa. Ya ga gadan an kawo shi gashi nan, kuma tasarrufi aka yi da ilmun minal kitab, ilmun minal kitabi aka ɗauko gadon Bulki a abin da bai kai sakan ɗaya ba. To kowanne ne alkitabu ɗin nan, ƙur'ani yana zuwa shi wancan ya daina aiki, ya daina aiki. Da Asifu ɗan Barhaya zai zo ita tasarrufi da wannan asma'un da ya amfani da su, ba za su yi ba tun da shugaba ya bayyana. Shugaba ya zo. Ƙwarai. Jiyan nan Alaramma yake, mun je maulidin Alaramma Malam Yakubu, sai ɗaya daga ci abokinsa ya ce suna tsangayarsu, sai ya zamanto akwai ɗan uwansu da suke karatu da shi. Wato idan ya biya sumuni ɗaya sai ya kwana da kwanaki bai haddace shi ba. Kwana da kwanaki zai inda aka biya dai kullum a mantawa yake. Yayi yayi yayi. To sai irin Yahudawan nan sun zo, Turawa sun zo aikin gada a wani gari a garin nasu. To shine har sun saba da su, yana kallon yadda yake wahala. Sai ba ka ya ce ba na gane, ba na haddacewa. Wataran shi wannan bai hudan nan sai ya ce ka zo gobe, yana zuwa sai ya kira shi ya ce kawo hannunka. Ya kawo hannunsa, sai ya kare gurin, sai ya rubuta masa wata aya da tawada a hannunsa. Amma ya kare gurin fa bai ga abin da ya rubuta ba. Sai ya ce to lashe, amma kaka ga abin da na rubuta. Sai ya lashe. Ai malam daga nan ya ji kwakwalwarsa ta fi ƙarfi kansa, ta fi ƙarfinsa kwakwalwar ta samu. Yana da ya yi rubutu kafin ya gama rubuta samanin ma ya gama haddace shi. Da ya gama ya dai ya wanke kuma ya kuma rubuta wani. Sai ya rubuta in samani biyu, sai ya ɗauko izu ɗaya ya karance ya ga ya haddace shi. A ƙur'ani malam lafiya ne? Su a cikin ɓoyayyun littattafansu duk sun san waɗannan bayanan, sun san waye shugaba malam. Wannan kuɗin da suke kashewa fa na wasanni a duniya don fashi jayayya da ƙur'anin nan ne fa. Wallahi kar su ban musulmi hankalinsu ya taru gu ɗaya akan ƙur'ani.
Dalilin duk da isa a yi fin ɗin batsa, a yi fina-finai a duniya, a kwashe hankalin mutane, a zo a yaƙi masu karanta ƙur'ani, duk inda makarantun ƙur'ani suke a dinga karya su, harkar larabci a karya ta, don dai kar hankalin musulmi ya dawo kan ƙur'ani. Bisa shi wace fa inna wujudal Mustafa wa kitabihi la akbaru alai. Kaga samuwar annabi, kaga ƙur'ani, la akbaru alai. Yanzu kaga suratul kahfi, fa awu ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Wani daga cikin bayin Allah ya ce ni duk masifar duniya ta zo in dai kahfi tana nan, duk talaucin duniya ya a fado da shi, in dai kahfi tana nan ni ba ruwana. Haka ya ce. Duk wannan base ne da Ubangiji ya ajiye don bayi su rayu cikin lafiya. Ƙur'ani, subhanallah. Ai tun da kaji shehu yana siffanta shi na kitabun azimu min azimin munazzalun ala azamil arsali. To magana ta ƙare. Bayan ga shari'a a ciki, ga waraka kuma a cikinsa. Wannan warakar da kaji Allah yana faɗa a tana cikin Qur'ani, fihi shifa'un linnas. A magana ta ƙare. Wallahi duk matsalar duniya akwai maganin ta Qur'ani. Idan baka san gurin ba. Ƙwarai. Sai lokacin da Allah Ramaman Salisu Allah ya ji kansa ya gaya min ya ce suna guru wata shekara Allah ya turo wasu tsutsotsi a dare ɗaya in suka shiga gona to za a wayi gari ƙwallon dawa ɗaya ba za a ɗauka ba, duk sai sun cinye abincin. To tun daga wani gari suke tahowa nan gabas ɗin nan suna tahowa, to za sun kusa ƙarasowa guru, sai aka gaya wa wani Alaramma ga bala'in fa da ya tunkaro. Sai ce to shi kenan. Me ai ya ake so a ce abin da ba so wannan tsutsa ta shigo mana. Yace shi kenan. Sai ya ɗauko wata aya sai ya ba su, ya ce yau ai ta karanta ayan nan zuwa faɗuwar rana. Shikenan. Da aka karanta ayan nan, ya ce wallahi ba wannan tsutsotsin ba, duk wani ƙwaro a garin sai da ya mutu. Duk sai da aka manta da ganin ƙwari a garin nan. Cinnaka babu, kiyashi babu, tururuwa babu, babu duk wani ƙwaro babu shi ya mutu. Yace ya abin da za a karanta kenan. Man Salisu ya ce ni ma ina cikin wanda na karanta ayar. Ka gani. Allahu akbar. To duk Qur'ani kuma haka yake. Sai ma abin da bukatun dan adam iyakacin su ne yan kaɗan, sai abin da ma sam dan adam ma bai hango wannan abu. Shugaba ne da ya zo da wannan. Duk shugaba malam ba dama. Alayhi salatu wassalam. Allah ƙara masa tsira da aminci. Shi ya zo da Qur'ani. Mu ummatul Qur'an ne mu. Da aka magana ka ce bari ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu ko a buɗe wani abu a zuka wani abu, duk kakka yi wannan abu. Kai dai ka je gurin waɗanda suka san abin su gaya maka. Eh, aya kaza ga yadda ake da ita. In ciwo kaza ya same ka karanta aya kaza sau ɗaya tak ya isa. Ka dai kai tafiyarka. Wallahi duk akwai su. Sorry, to mu je.
ولهذا رأى مالك قتل من سب عائشة رضي الله عنها بالفرية.
Dan haka ne ma Imamu Maliku yake ganin duk wanda ya jefi na Aisha da wannan ƙarya to a kashe shi.
لأنه خالف القرآن.
Ai dan ya saba wa Alƙur'ani.
ومن خالف القرآن قتل.
Duk wanda ya saba wa Qur'ani ko a kashe shi.
أي لأنه كذب بما فيه.
Saboda ya ƙaryata abin da yake cikin sa. Allah ya ce wannan magana ba haka take ba. Allah ya kuɓutar da Nana Aisha. To kar wani ya zo ya ce wannan abin haka yake, kaga ya saba da Qur'ani. To yake nan sai a kashe shi.
وقال ابن القاسم.
Ibn al-Qasim ya ce
من قال إن الله تعالى لم يكلم موسى تكليما
duk wanda ya ce Allah bai yi zance da Annabi Musa ba to a kashe shi. A to ya saba Qur'ani. Inda Allah ce wa kallama Allah Musa Wa kallama Allah Musa taklima. To Allah ya yi zance da Annabi Musa. To kuma kai ka ce bai yi magana da Annabi Musa ba, bai yi zance da shi ba. To mutum ya saba da Qur'ani, to sai a kashe shi.
وقاله عبد الرحمن بن مهدي.
Abdurrahman dan Mahdi ne ya faɗi wannan.
وقال محمد بن سحنون.
Muhammadu dan Suhununu shi kuma ya ce
في من قال المعوذتان ليستا من كتاب الله.
Wanda ya ce da falaki da nasu ba sa cikin Qur'ani.
يضرب عنقه.
A sare mawuya, a sare mawuya. Falaki da nasi suna cikin Qur'ani. Akwai masu cewa wai ba cikin Qur'ani suke ba, addu'o'i ne kawai. A to ba haka ba ne. Ko an ce Abdullahi dan Mas'ud, masa malamai suka ce ai abin da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa shi ba a nasa rubutun ne, a mushafinsa babu wannan ayoyin, babu wannan surorin guda biyu. To kuma an masa idraki, an shiga masa da su. Suna ciki. Ranar da aka yi wa shugaba wannan abin, ba falaki da nasin aka sauka ba, ayoyi 11 da su aka warware wannan kullun. Wannan kullun aka yi shi dan adam sai dai ya mutu da tashin hankali. Amma qul a'udhu birabbil falaq, kaga kulli ɗaya ya kwanci. Min sharri ma khalaq, kulli ɗaya ya kwanci. Duk a wannan falaki da nasi aka suka warware gaba ɗaya, suna cikin alqur'ani.
إلا أن يتوبا.
Sai dai idan ya tuba.
وكذلك كل من كذب بحرف منه.
Haka nan kuma duk wanda ya ƙaryata harafi ɗaya a cikin alƙur'ani.
قال وكذلك إن شهد شاهد على من قال إن الله لم يكلم موسى تكليما وشهد آخر عليه أنه قال إن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا.
Ya ce To haka nan kuma idan mai shaida ya shaida akan wanda ya ce Allah bai magana da Annabi Musa zance ba, sannan wani kuma ya shaida akan ɗayan wanda ya ce Allah bai riƙe Annabi Ibrahim ba daɗi ba. To shi mutum me nasa ciki? Allah ne ya faɗa. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim ba daɗi, ya yi zance da Annabi Musa, ya sa Annabi Isa shine ruhun minhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. To kaji fa duk waɗannan Allah ne ya faɗe su. To in mutum sai ya kasa ganewa, sai ya ce ai abin ba haka yake ba.
لأنه ما اجتمعا على أنه كذب النبي صلى الله عليه وسلم.
Domin kaga sun taru ne a bisa cewa shi ya sarrafantar da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وقال أبو عثمان الحداد.
Abu Usman al-Haddad yake cewa
جميع من ينتهي للتوحيد
kaga duk waɗanda suke cewa su masu ɗayanta Allah ne
متفقون أن الجهل لحرف من التنزيل كفر.
Sun haɗu akan cewa jayayya ga harafi ɗaya na Alƙur'ani kafirci ne. Jayayya ɗaya ga harafi ɗaya na Alƙur'ani kafirci ne.
وكان أبو العالية إذا قرأ عنده رجل لم يقل له ليس كما قرأت.
Abul Aliyati ya kasance saboda taka tsantsan a irin wannan lamari, idan wani a gurinsa yana karatu, ba zai in ya ji bai daidai ba sai ba zai ce kai kayi barna ba. A sai ya ce a ba abin ba fa kamar yadda ka karanta ba ne.
ويقول أما أنا فأقرأ كذا.
Sai ya ce ni dai ba haka nake biyawa ba. In ya ji mutum ya yi barna a ƙur'ani, sai ya ce a ni ba haka nake biyawa ba, ni ka ji asalin yadda nake biya nawa karatun. Sai ya faɗi sawabar dan kai ya ce na wancan ɗin ba daidai ba ne, ya je ya faɗa cikin rigima.
فبلغ ذلك إبراهيم.
To sai wannan bayani ya je gun Shehu Ibrahimu.
فقال أراه سمع أنه من كفر بحرف منه فقد كفر به كله.
Ya ce abin da ina ganin cewa ina zaton abin da isa shi Abul Aliyati yake yin haka, ya san wannan magana da ake cewa duk wanda ya jayayya da harafi ɗaya na Ƙur'ani ya kafirta.
وقال عبد الله بن مسعود.
Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin ya faɗa.
من كفر بآية من القرآن فقد كفر به كله.
Wanda ya kafirta da aya ɗaya daga cikin Alƙur'ani, to duk ya kafirta da Ƙur'anin gaba ɗaya.
وقال أصبغ بن الفرج.
Asbagu ibn al-Faraj ya ce,
من كذب ببعض القرآن فقد كذب به كله.
Wanda duk ya ƙaryata wani shashi na Ƙur'ani, to duk Ƙur'anin ma ya ƙaryata shi.
ومن كذب به فقد كفر به.
Wanda ya ƙaryata shi, to ya kafirce da shi.
ومن كفر به فقد كفر بالله.
Wanda ya kafirce wa Ƙur'ani ya kafirce wa Allah.
وقد سئل القابسي عمن خاصم يهوديا.
An tambayi Alƙabisi ga wani mutum da ya yi rigima da wani Bayahudi.
فحلف له بالتوراة.
Sai Bayahudan ya ce ya rantse da Attaura.
فقال الآخر: لعن الله التوراة.
Sai ɗayan da suke magana da shi sai ya ce wai Allah ya tsine wa Attaurar kuma.
فشهد عليه بذلك شاهد.
To sai mai shaida ya ce a gabana ya tsine wa Attaurar, na ji sanda ya tsine mata.
ثم شهد آخر أنه سأله عن القضية فقال: إنما لعنت التوراة اليهودي.
To shine da aka zo aka ritsa shi sai ya ce a ai ni ba wai Attaura Annabi Musa na tsinewa ba. Ƙara suka yi gashi nan dai iri-iri.
فقال أبو الحسن.
Sai Abul Hasan ya ce,
الشاهد الواحد لا يوجب القتل.
Ai shaida guda ɗaya ba zai sa kashe mutum ba, tunda ai sai an samu shaidu biyu.
والثاني علق الأمر بصفة تحتمل التاويل.
Kuma dalili na biyu, ai ya rataye lamarin da wani abu da yake ɗaukan tawili. Ya ce shi ba a taura Annabi Musa ya tsine ba. Wannan a taurar da aka yi ƙara-ƙara a ciki ita aka rarrage waɗansu abu, aka dinga danne siffofin shugaba. Ana duk shafin da yake da siffan manzo Allah sai su sa farar takarda sai su goge ta, sai su danna a jiki saboda bakin cikin su da shugaba. Ba sa son shugaba. To yahudanci ne duk wannan abubuwa da kuke jin suna bazuwa a duniya, billahi la ilaha illa wa yahudanci ne, kamar yadda halifa ya faɗa jiyan nan. Ƙwarai shehi dama yana ta gaya mana, ya ce nan gaba fa za ku ga al'amura fa. Ce mun ba za mu ga wannan abu, za ku ga yadda al'amari zai zo. Haka shehi yayi ta faɗa. Kowa shaida ne a nan ma muna karatun a shafa. A yadda wani lokacin in ya karɓi ma lasifika da inna lillahi za ka ji ya buɗe ta ko? Abubuwa ga sunan suna dumfarowa. Yanzu ka duba ka gani, ka lissafa tsarin rayuwarmu, ka ga canje-canjen da aka samu sun fi ƙarfin ka lissafa su. Abubuwa ga sunan iri-iri malam a ɗan takaitaccen lokaci. Kai ka ce ‘ya'yanmu yanzu in suka taso kamar ba su san ma zaman lafiya ba. Komai tashin hankali ne yanzu. Abubuwa a buga can, a buga can. To duk wannan abubuwa ne da Yahudawa suke matso da shi. Ku yi kaza, ku yi kaza. Manhajin ilimin mu yau duk tana hannunsu. Karatuttuka da ake na jami'o'i da menene su duk daga gunsu za a baka ake kaza za a koyar yanzu. Kaji. To shi kuma al'amari ba zai yi da haka ba. To.
والثاني علق الأمر بصفة تحتمل التاويل.
Kuma abu na biyu ya rataye lamarin da wata siffa da yake ɗaukan tawili.
إذ لعله لا يرى اليهود متمسكين بشيء من عند الله.
Domin shi tayu yana ganin cewa su Yahudawa a yau ba sa riƙe da komai da kyau daga Allah.
لتبديلهم وتحريفهم.
Saboda caccanjawarsu da jujjuyawa duk wannan tabdilin da kaji suna da taharifin nan sufofin annabi suke canjawa. Su shugaba ne tashin hankalinsu. Wallahi malam, duk waɗanda suka yi gadu-gadu a cikin lamarin annabi, to yau su Yahudawa su ne tashin hankalinsu. Kuma duk abin da ake yau kaga dai mafi yawan mutane duk bayan Yahudawa ne malam. Aikin da ake musu kenan. Ka duba abin da suke ta yi malam a zirin Gaza.
Da abubuwa iri-iri. To wai ba wai a can kawai suke ba, duk sun baza wannan abin a duniya malam. Kad dai abu Allah, kar abu shugaba, su shine aikinsu. Na faɗa nan cewa wani ɗan uwa ya gaya mun, wani Bayahude ya zo nan wata jami'a a cikin jami'o'inmu na nan ƙasar, na garin nan, sai an lokacin da ya zo zai duba wani aiki ne da suka ba da wai wani tallafi da wasu kuɗi da za a bunƙasa harkokin sadarwa. To shine ya zo zai ga yadda abubuwan suke gudana. To sai aka yi sa'a ya zo a daidai lokacin da ake zaɓen wato shugaban ɗalibai na jami'a. To sai suna tafi ana an bibbiyo shi da ainihin wato jami'an tsaro. Sai ya ga irin fastoci da ake liƙawa a jami'a. To sai ya ga wata yarinya ta tsaya takarar shugaban ɗalibai, ita ma an kafe fastarta, wato shiga ce ta rashin mutunci ta yi, ba ɗan kwali, duk surorin jikinta sun bayyana. Ai da aka to kawai tsaya yana kallon hoton yarinyar nan, sai yake cewa wannan shine abin da muke buƙata a ƙasan nan, kowa ya koma haka. Wannan shine muradinmu, ce wannan shine babban al'amarin da muke so. Kar a sa hijabi, kar a yi shigan musulunci, mata su fito kurum. Yau abin da ta wannan yaƙin gashi nan suna ta yi. Yace ba ma buƙatar a dinga wannan ƙuƙƙunshe jiki da menene, saboda abin da isa sun san shugaba ya zo da kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Ka ga wa mu'minai su ritsa idonsu, su yi aure, amma kar su dinga gogayya da cuɗanya da mata. Ka gaya wa mata su rintsa idonsu, kar su yi gogayya da cuɗanya da maza, saboda ta nan imani zai ƙara ƙarfi. Sun tabbatar da wannan amaliyar da manzo Allah ya zo da ita. Suka ce ai na Allah ba zai yi ba, za su rage wa kansu wahala a duniya, za su sa mata su fito a dinga fina-finan batsa, a dinga yara a sa ‘yan mata su bayyana. Duk wannan abin da ka gani, billahi lazi aikin Yahudawa ne. Ƙwarai. A dinga matsatsin ɗinkuna, a zo ana yin ma wai wani abu wai shi wai sarauniyar kyau. Mata su fito, wannan ƙunshe ku da ake a gida tauye muku haƙƙinku ake yi, ku fito waje. In kun fito wajen ku sauke mayafi, ku cire hijabi. To abin da ake so. To a daidai nan shehi yake gaya mun, yake cewa duk sanda manzo Allah ya faɗa abu, to in ka bi abin sirri ne na daidaituwar imani da saduwa da Allah lafiya. Ce tunda Allah ya ce kada maza su buɗe idonsu su dinga ganin tsaraici, kar mata su dinga ganin tsaraici. Shehi yake ga mai ce to a nan akwai ingantuwar imani, imani zai ta girma, zai ta girma. Da zarar ɗan adam ya buɗe ido yana ganin 'yan iska, to kullum imaninsa ƙasa yake yi. Yasa ya ce baka ji addini kullum ya ce mu dinga haɗuwa ba, mu dinga haɗuwa. To da ka buɗe ido kana ganin 'yan uwanka mu'minai masu imani, to imaninka ƙaruwa yake yi. Ki da ka ga 'yan iska a duniya, to imaninka ƙasa yake, ko ka sani ko baka sani ba. To sai ce to bari mu cika ku da bayanin kallon tsaraici gaba ɗaya, a yi fina-finai ma wanda namiji da mace a tsirara. To ba komai suke nufi ba, kawai buɗe ka kalla, ba wani abu. So sun san illar da suka yi ma. Tunda shugaba ya ce kara kalla, ka auri mace ko guda huɗu ce ka aura. In ka ji ma wannan hudun sun ba za ka iya da su ba, in ka sake su auri wasu guda hudun, a wanda ya hana ka. Saboda haka amma su ga hanyar su. Isa Allah ya ce wa duma anito, babban burinsu duk abin da zai ba ku wahala shi suke so, za su shigo muku da shi ta abubuwa iri-iri ga kina. Allah ya kiyaye mu.
ولو اتفق الشاهدان على لعن التوراة مجردا لضاق التاويل.
To da a ce waɗannan masu shaida guda biyu sun haɗu akan cewa ai tsinewa a taura i haƙiƙa a taurar annabi Musa, to fassara ba za ta yiwu ba annan, ba za a yi tawili ba, sai a kama shi a yi masa hukunci.
وقد اتفق فقهاء بغداد
Manyan fuqaha'u na Bagdad sun ittifaki
على استتابة ابن شنبوذ المقرئ
a bisa cewa Ibn Shambuza izo ya tuba, wanda yake mai tsananin karatu, babban makaranci,
أحد أئمة المقرئين المتصدرين بها،
wanda yake ɗaya daga cikin wato masu karatu wanda suka yi kuma shuhura da karatun Alƙur'ani,
مع ابن مجاهد
tare da ɗan Mujahidu,
لقراءته وإقرائه بشواذ من الحروف،
saboda karatun da yake da kuma koyarwar da yake da shazzi na ainihin wato ƙira'o'in da ba a karatu da su yanzu, sai ya ce shi sai ɗauko su ya dinga karatu da su. To sai aka ce ya zo ya tuba da aka na daga abin da baya cikin musafi.
مما ليس في المصحف
Don haka yanzu ka ga nasiha ga su iyayenmu alarammomi, wato duk wanda ka ga fa ya haddace Qur'ani, hadda Qur'ani sai walitta kamala, sai Allah ya zaɓi mutum. To amma ana samun wani tasgaro, shi Qur'ani sirrin manzon Allah ne, to kar a dinga yin sa ana yin wasa. Ba a san ana karanta Qur'ani ana wasa. Idan mutum yana yin haka, akwai wata hukuba da Allah yake masa, zai zare masa ainihin sirrin Qur'ani, sai bar shi da bagagen kurum. Sai ga mutum yana tattashin hankalin rayuwa, gashi kuma hafizul Qur'ani ne. Ko hafizul Qur'ani abin mamaki ne, sirrin Allah ne. Wasu daga ciki hatta waɗansu suka ce yana daga hanyoyin da Allah yake yi wa ɗan adam uquba in ya haddace Qur'ani, ya zama baya girmama yanayin yadda zai karanta Qur'anin ma. Ce karka ɗauki Qur'ani a layin kasuwa kana karanta shi, karka zo kwararo hanyar mutane, kaskantacciyar hanya kana karanta Qur'ani, ka buɗe shi kawai kana ta karantawa. Qur'ani baya son haka. Sanda za ka yi shi guri na musamman za ka samu, ka killata gurin nan, a tsaftace gurin nan, a karanta Qur'ani a gurin nan. To wanda kana son kar Allah ya ɗauke maka wannan sirri, to haka za ka dinga yin su. Annabawa ne ma suke yi a ba su wasu ayoyin ma na cikin Qur'anin. Kaga annabi Musa haka ya gaya wa aljannin nan, yace ka ce ibiya maka wannan littafin da aka bashi. Duk annabawa suna burin ina ma a ce su ne aka ba wa Qur'ani. To shi ko manzo Allah shine wato khatamun nabiyina, wanda Allah ya kaddara cewa Qur'ani shi za a ba Qur'ani. Saboda haka masu karanta Qur'ani irin guraren musaffa a dinga ladabi wajen karanta shi, kar a dinga wasa, kar a dinga wasu abubuwa waɗanda duk wanda i gani ya san cewa wannan abun bai dace ba, to kar a yi, a dinga ƙauracewa irin waɗannan. Ana karanta zantuka ne masu ƙarfi waɗanda Allah yana cewa su waɗannan ayoyi ta ƙashe min hujuludul lazina. To ka gani, saboda haka a dinga karanta shi a cikin ɗumanina, a cikin nutsuwa. Duk wani abu da aka san zai kawo Allah ya fushi, to kar a yi shi. Ƙwarai kuwa. To mu je.
وعقدوا عليه بالرجوع عنه والتوبة منه سجلا.
Suka rubuta takarda, aka rubuta kundi guda akan cewa dole fa sai ya daina wannan karatun, ya dawo kan yadda ake yi.
أشهد فيه بذلك على نفسه.
Shi ma kansa ya shaidar da kansa, aka tambaye shi haka kake, yace ƙwarai haka yake yi. Saboda haka aka ce to daga yau sai yau kai kuma.
في مجلس الوزير أبي علي بن مقلة سنة 323. وكان في من أفتى عليه بذلك أبو بكر الأبهري
Yana daga wanda suka ba da fatawa gare shi da wancanan ka shine Malam Abubakar Al-Abhari
وغيره
da waninsa.
وأفتى أبو محمد بن أبي زيد.
Abu Muhammad dan Abu Zaidan Alƙairawani ya ba da fatawa da ai ladabi mai tsanani
بالأدب في من قال لسبي
a cikin mutumin da ya faɗa ga wani yaro.
لعن الله معلمك وما علمك.
Yace yana wa yaron nan faɗa, ya ce kai duk Allah wadaranka, malamin ka ma Allah wadaransa, wadaranka da abin da yake koya maka. To kaga ka ce ka tsine wa yaro, ka tsine wa malaminsa da abin da malamin yake koya masa, to ai malamin Qur'ani yake koya masa, kaga ka tsine wa Qur'ani kenan.
وقال أردت سوء الأدب ولم أرد القرآن.
Da aka kama shi ya ce ai ba haka nake nufi ba, ai ba malamin sa na makaranta allo nake nufi ba, ai wanda ya koya masa giggi wannan shi nake nufi, giggiwan ma ita na tsinewa, ni ba Qur'ani na tsinewa ba. To ka san shi kuma a nan ba a ilzami a ce wallahi kaza kake nufi. Masana ilimin shari'a sun san da haka. Eh, ko an zo abu za a yi hukunci a ce ga abin da mutum ya yi, in ya ce ni ba haka nake nufi ba, haka shari'a za a ƙura ƙyale shi. Ƙwarai.
قال أبو محمد.
Abu Muhammad ya faɗa.
وأما من لعن المصحف فإنه يقتل.
Wanda duk ya la'anci Alƙur'ani a kashe shi. Na'am.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وسب آل بيته وأزواجه وأصحابه صلى الله عليه وسلم وتنقصهم حرام ملعون فاعله.
Gaba shaka. To kusan ashe karatu ya zo ƙarshe ma. Allahu akbar. Ai na gan saura 'yan takardu ma ba su fi ƙwaya. To kenan saukawa ta riga ta matso kenan. Saura takarda uku ma a sauke ko? To wannan ku shine fasali dama na ƙarshe. Eh to alhamdulillah, ina ɗauka akwai tsawon lokaci ne ma da za a yi sauka. Yanzu yaushe za a yi sauka kenan? Eh? Rana ita yau za a yi ko? Eh haka ne. Idan aka yi wannan to rana ita yau za a yi sauka kenan. Allahu akbar. Eh no? Eh na ƙarshe ne ai. Ai an yi sauka kenan. Don Allah ya kai mu rana ita yau, tabbas ran nan ne za a sauke wannan littafi. Eh to muna roƙon Ubangiji Allah ya ba da shi hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin sauka in ya zo zan dai nanata wa mutane, idan irin waɗannan lokuta sun zo sai ka ga waɗansu abubuwa suna faruwa. Shi wannan majalisi namu shehi ya kafa mana shi ne don girmama manzon Allah, kuma ba abin da muke nufi da wannan majalisi sai wannan hanyar da shehu ya dora ma kanta. Ma ya ce a nufi Allah da duka abin da ake yi. To ina dai daɗa tunatarwa a irin waɗannan lokuta, kada ta hanyar kafafen sadarwar nan wani ya dinga cewa ana buƙatar a ba da kaza, a ba da kaza, ko ta hanyar damfara a ce ai a makaranta a shafa za a yi sauka ana so a ba mu, ba mu kyautar da Allah ya ba mu ta ishe mu. Ba abin da Allah zai baka sama da a ce kana tsananin na ba komai, ba komai. A ce wannan abu da Allah ya ba mu, mu zo mu zauna mu yi zancen shugaba, mu tashi zuciyarmu tana cike da ganin girman annabi. To dan Allah mutane su yarda da cewa wannan shine muradin, shine abin da muke nufi gurin Allah. Dan haka ta wannan dalilin hanyar gayyatar mu lokacin da za a yi sauka, ‘yan uwanmu waɗanda muke tare da su cikin lamarin hidiman manzan Allah su ne babban abin da muke buƙata su zo mu haɗu cikin hidimar shugaba. Maganan ma a ce muna so mu gayyato ko waɗansu manyan masu mulki ko wasu, wannan baya cikin layin da Allah ya ɗora ma kansa. Saboda haka ranar ta yau ‘yan uwa duka gashi ana sanarwa, a ran nan ne za mu hatamar wannan karatu. Ban sani ba sauka ta 10 ce ko sauka ta 9 ce, ban sani ba, ta 10 ce ko? Domin yi sauka ta 10 kenan.
To Ubangiji Allah ya saka wa Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa. Kaga shi ya kafa wannan alkhairi, shi ya kafa wannan alkhairi. Kuma ranar sauka idan ta zo, to ba ma cewa wato za a zo a yi kaza, a yi abubuwan da sun fita ma daga manufanmu ta ganin girman shugaba. Mu ba haka ba, ba wannan ne hanyar da aka ajiye mu ba. Muna haɗuwa ne nan duk satin nan a zo a girmama shugaba, kuma mu nufi Allah da dukkan al'amuranmu. Babu cewa a yi wa su wani waya su kawo kaza, babu cewa muna buƙatar ranar nan da shugaba kaza da shugaba kaza su zo. Wannan ba shine muradinmu ba, baya cikin abin da shehi ya ɗora mana ya ce mu dinga yin haka. Mun yi haka ne duk abin da ake yi ta'aziman li rasulillah, don girmama shugaba. Amma dukan wanda izo kuma shugaba yana farin ciki da zuwansa. Duk wanda izo ya zo ne ta'aziman li rasulillah. To muna godiya ga Allah, wannan babban karamci da Allah ya bamu. Wannan kuma kaga albarka ce. ‘Yan uwa da yawa daga sasannin duniya ma da su muke zaman karatun nan. Yanzu al'ummar da suke sauraron wannan karatun sun ninninka mu nan sau miliyoyi ma mu da muke zaman karatun nan. To Allah ta'ala ya nuna mana wannan rana, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya karɓa, Allah ya faranta wa shugaba. ‘Yan uwa da suke ta ƙoƙarin hidiman nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Su Alhaji Rabi'u da suke ƙoƙarin yaɗa karatun nan tun da tsawon lokaci mai tsawo, to Allah ya saka musu da alkhairi. Kaga wani alkhairi a ɗan uwansa Alhaji Naziru marigayi ya kira ni ya ce da ni karatun nan da ake yi bai kamata ya dinga tafiya haka ba, lokacin ba waya. Sai ya ce a siyo kaset kullum, sai duk sati ya ba da kuɗi a je a siyo kaset a zo a ɗauka. Salmanu shi yake ɗauka, Salmanu namu na gida shi yake ɗauka. To kaga saboda Allah ya ga gaskiyarsa sai ya kawo Alhaji Rabi'u. Alhaji Rabi'u shine ya ɗauki wannan nauyin buɗe dukkan kafafen yadda za a dinga sadar da wannan karatu. Ɗan uwa suna gani ta ko'ina da ina. To Allah ya saka masa da alkhairi. Ɗan uwa da yawa waɗanda ba za su lissafu ba. Nan gurin kowa hidimar da yake ba za ta lissafu ba. To kuma ba don komai ba saboda shugaba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun gode wa Allah. Babban fatanmu wannan karatu ya tasiri a cikin zukatan bayi gaba ɗaya. Na babban maudu'in shine kowa idan ga jin girman Annabi a zuciyarsa. Kowa tabbas yana jin baiwar da Allah imana da ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. In an faɗi sunan shugaba, ka ji cewa an faɗi babban wani lamari, ka ji cewa zuciyarka ta ansa maka, ta nan ka samu hanyar bin Annabi sau da ƙafa. Girman kai ya tafi, son zuciya ya tafi, gaba ta tafi, jin nafi wani shi ma ya tafi. Duk ɗabi'o'in kirki na shugaba su dawo zuwa gare mu. To shine babban manufa kawai a cikin waɗannan abubuwa da muke. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara wa Annabi wasila da fadila. Wannan kuma sannan kuma idan an sauke, to sai kuma a sake ɗauko wani layin kuma. Ƙwarai shi ya ce haka za a yi ta yi bayan kewa har an mu ƙare na bayan mu su masu zo, su masu zo su ɗora. Allah. To mu je wannan fasali kenan. Lokaci ya cika? To shi kenan. To kaga rana ita yau, ran Alhamis za a yi, sannan kuma ran Juma'a sai a ƙarasa kuma. To muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya mana liɗifi, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya faranta wa shugaba da wannan. To kuma sannan akwai ƴan uwanmu waɗanda suke cikin waɗansu abubuwa, za mu yi musu addu'a. Akwai ɗan uwa mai sunan babana yana cikin wani sha'ani na shari'a. To Ubangiji Allah ya bashi liɗifi, Allah ya bashi liɗifi, Allah ya ɗauke masa damuwarsa. Akwai ƴan uwanmu kuma ɗan uwa shi ma da zai tafi harkar neman sana'arsa, Ya gaya min ya ce da Allah ya masa addu'a. To shi ma muna riskar da shi, shi ma mai masa addu'a. Akwai Alhaji Rabi'u nawa na Najas, shi ma mahaifinsa ya rasu, shi ma Allah ya gafarta masa. To duka da an zo addu'a duk za a yi musu addu'a baki ɗaya. Kuma ranar sauka an zo dama rana ce wacce za mu yi tabarru'i ga Allah mai addu'a, sannan kuma mu Allah ta'ala ya shaida cewa duka wannan abubuwa an yi su ne ta'aziman li rasulillah, hadiyatan li rasulillah, dan girmama shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya biya dukan bukatunmu. Yan uwa, ba za a ce da ku komai ba. Kaga mutum ya zo malam, wani ma daga nisan duniya zai taho kuma ya sake komawa. Sanyi baya hana zuwa, ruwa da zafi da komai gashi na ana tafi akan hanya. Kaga ranar da aka buɗe karatun nan, wasu suka je gun shehi suka ce da shi ‘yan unguwa sun yi shawara suna ganin cewa karatun nan ya koma Asabar da Lahadi, saboda waɗansu suna so su zo kuma rana aiki. To shi ke shi ya ce to ku je ku dawo. Da suka sake dawowa, shi ya ce wannan karatu shi mai ashafa ko shi kaɗai ne ya dinga zama yana yi, amma izinin da aka samu kenan ran Alhamis da Juma'a za a dinga yi. Duk wanda yake da aiki ya tafi sabon aikinsa. To ka gani kuma, to shi sha'anin shugaba, to ai shine aikin annabi shine aiki. Wani aiki ne zai zo ya goge wannan kuma? Sai ka ɗauka ma ranar Alhamis ɗin ma ba aiki, in kaga yan uwa yadda zaka ga ana ta karuwa koyaushe. To wannan sirrin shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Karanta Fatiha hadiya a gare shi.